Shi dai iftila'in ya faru ne 'yan kwanakin baya da suka gabata, a inda mutane 22 dukkansu suka rasa rayuwarsu a dalilin cin abinci mai ɗauke da gishirin lalle da an kai amfani da shi akan kuskure a lokacin dahuwar abincin a maimakon gishiri. Kwamishinan da ke kula da ma'aikatar lafiya ta jihar Sokoto, Dr. Ali Inname, ya ce gwamnati ta girgiza a sanadiyar samun bayanin afkuwar wannan iftila'i da ya faru a ƙauyen Ɗanzanke da ke cikin ƙaramar hukumar Isa a nan jihar Sokoto. Yana mai cewa gwamnati za ta gudanar da wayar da kan al'umma akan sanin haɗarin haɗa ababen amfani na gida masu illa da marasa illa domin kare afkuwar faruwar irin wannan a cikin al'umma.
Wannan abun da ibtila'i ne wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma Allah shi jikan wa'annan ya musu gafara. Kusan mutum 22 suka riga mu gidan gaskiya, sai mace guda biyu waɗanda har yanzu suna asibiti, kuma muna sa ran insha Allah su ba su ci abin da yawa ba. So shi ne bayanin da ake ci. Mutum 24 ne, mutum 22 sun riga mu gidan gaskiya, akwai kuma mutum biyu wanda suke karɓar magani.
Daga Sokoto, Lawali Salo Sayan Birni, labaran NTA.